Ta ce mijina sanda ya aure ni yana jami'a, yana so na, ina son shi. Babana ya ce in ce ya zo. Ya zo. Kaga dai wanda yake jami'a yana karatu, ba za ka ce me sana'an shi ba ko? Bisa mafi rinjayen abin da yake faruwa ga 'yan jami'a, lokacin ne yake koyan sana'a. Kana son ta, ina son ta, to ya labari? To gaskiya baba, ni dai karatu nake. Baban ya ce karka da mu, zan ɗaura maka aure da ita, zan biya sadaki ka aure ta, sannan zan baka gida ka zauna da ita. Jama'a, kuna jin wannan maganan? Sannan in ka gama karatu kuma na san yadda zan yi da ku. Da haka aka aura mishi matan, aka ba shi gida kyauta yana zaune da ita, aka sai mishi motar hawa sabuwa aka ba shi ya riƙa zuwa lectures. Sannan kuma ana ba shi ana bata allowance saboda kar a samu kace na ce a cikin gidan. Ya gama wannan karatu da izinin Allah. Baban ya ce kawo mun takardanka bayan ka gama bautan ƙasa. Ya kawo mai takardan shi, ya je ya samu aiki a wuri mai daraja mai romo aka nema masa. Ya ci gaba da rayuwa da wannan matan cikin aminci, daga haske zuwa ga haske. Tafiya ya yi tafiya, wannan bawan Allah sai ya yi ma wannan yarinyan halin ɗan adam, ya mata halin ɗan adam. Ana nan, ashe yana ɗauke da muguwar cutar nan ta ƙanjamau, ita bata ma sani ba. Ya zo yana in rashin lafiya haka, wata rana dai suka tafi asibiti. Aka je ga ta ga likita. Likita yake tambayin shi, kama matarka bayanin abin da ke damunka? Ya ce a. Sai ya ce to ya zama dole yanzu ita ma a mata test don a tabbatar da ingancin lafiyanta. Aka yi test, Allah maɗaukakin sarki bisa kariya irin yadda yake ba bayan shi wanda ya ga dama ya kare ta, bata samu kanjamau ba tsawon shekarun da suka yi. ‘Ya'yansu uku ba wanda ya samu kanjamau. Tare da haka likita sai ya ce to a ƙa'ida na likitanci muna da shawara, tsakani da Allah zaman ku a tare dangerous ne, hatsari ne. Abin da ya fi kamata shine a raba auren, tun da Allah ya kare ku a matsayin rashin sani, to kuna kan gargaɗi ne. Yanzu kuka ci gaba da zama kuna kan ganganci ne. Wannan matan ta ce ai ko alama likita, Allah da ya kare ni tun farko yana nan tare da mu, zai ci gaba da kare ni da izinin Allah, shi ma ina fatan Allah ya bashi lafiya. Wannan matan ta yi halarci ko? Aka ci gaba da zama. Kwatsam ashe akwai ta tsohuwar budurwar da ya nema kafin ya neme ta, ta yi aure ta fita. Sai koma yana neman wannan budurwa ta aure. Ita wannan matar ta gida bata sani ba. Tafiya yayi tafiya yayi tafiya har ya auri matan, ita matar ta gida bata sani ba. To bayan ya auri wancan matan sai ya juya ma uwar gidan baya. Walakancin safa daban, na rana daban, na dare daban. Aka waye gari in yana so ya tafiya da wannan matan sai ma uwar gidan ƙarya cewa zai tafi assignment daga wurin aiki, sai ɗauke ta su hau jirgi su tafi Dubai, su je Saudiya, su je China, su je a huta kawai a dawo. Da haka duk lokacin da yake son ya je kwana a gidan sai ya ƙarya kawai, wani uzuri ka ita ba ta sani ba. Ita kanta matan da ya aura amaryan ta ga kai, wannan cin amanan yana da yawa. Ta nema namban uwar gidan sai tana chat da ita. Ta ce kin san ko mijinki ya yi aure? Ta ce kamar ya? Ta ce to ni ce matan da mijinki ya aura, in ya gaya miki ba ni yau in sanar da ki. A ƙarshe duk bata tada hankali ta ce sai an rabu da ita ba. Walakancin da yake mata bai tsaya kanta ba. Lokacin girma ya kama mahaifinta, sai da kai ga yana iya zuwa lokacin hanyar da mahaifin ya sa shi ya samu kuɗi sosai, kai ka ce ya ma so ya ninka mahaifin. In takaita muku zancen, sai da aka kai gari matsayin da an wayi gari yana iya zuwa ya samu mahaifinta a ƙofar gida ya ci mutuncin shi tas, ya shiga gidan ya samu mahaifiyarta ya ci mutuncin su tas, ya ce in gida da kuke ganin kun bani ne, ko yanzu Allah ya mallaka min dubban wannan gidan, haka na da muku da kayan ku. Ta ce a halin da ake ciki yanzu haka malam, ban gaza da auren ba, ina nan a zaune a gidan saboda ina son mijina. Na baka wannan labarin ne saboda hankalin ɗan adam ba lalle ya kama cewa za a iya samun ɗan adam da aka mishi irin wannan gatan ya yi irin wannan sakamakon. Ta ce to ni ya faru a kaina. Da haka daga ƙarshe ta ce abin da take buƙata, don Allah malam ka sanya ni cikin addu'a.
Allah ya karkato hankalin mijina zuwa gare mu, ya mun adalci, ya mata adalci. To wannan butulci. Ta ce mijina sanda ya aure ni yana jami'a, yana so na, ina son shi. Babana ya ce in ce ya zo. Ya zo. Kaga dai wanda yake jami'a yana karatu, ba za ka ce me ya sana'an shi ba ko? Bisa mafi rinjayen abin da yake faruwa ga 'yan jami'a, lokacin ne yake koyan sana'a. Kana son ta, ina son ta, to ya labari? To gaskiya baba, ni dai karatu nake. Baban ya ce karka da mu, zan ɗaura maka aure da ita, zan biya sadaki ka aure ta, sannan zan baka gida ka zauna da ita. Jama'a, kuna jin wannan maganan? Sannan in ka gama karatu kuma na san yadda zan yi da ku. Da haka aka aura mishi matan, aka ba shi gida kyauta yana zaune da ita, aka sai mishi motar hawa sabuwa aka ba shi ya daga zuwa lectures, sannan kuma ana ba shi ana bata allowance saboda kar a samu kace na ce a cikin gidan. Ya gama wannan karatu da izinin Allah. Baban ya ce kawo mun takardanka bayan ka gama bautan ƙasa. Ya kawo mai takardan shi, ya je ya samu aiki a wuri mai daraja mai romo, aka nema masa. Ya ci gaba da rayuwa da wannan matan cikin aminci, daga haske zuwa ga haske. Tafiya ya yi tafiya, wannan bawan Allah sai ya yi ma wannan yarinyan halin ɗan adam, ya mata halin ɗan adam. Ana nan, ashe yana ɗauke da muguwar cutar nan ta ƙanjamau, ita bata ma sani ba. Ya zo yana in rashin lafiya haka, wata rana dai suka tafi asibiti. Aka je ga ta ga likita. Likita yake tambayin shi, kama matarka bayanin abin da ke damunka? Ya ce a. Sai ya ce to ya zama dole yanzu ita ma a mata test don a tabbatar da ingancin lafiyanta. Aka yi test, Allah maɗaukakin sarki bisa kariya irin yadda yake ba bayan shi wanda ya ga dama ya kare ta, bata samu kanjamau ba tsawon shekarun da suka yi. ‘Ya'yansu uku, ba wanda ya samu kanjamau. Tare da haka likita sai ya ce to a ƙa'ida na likitanci muna da shawara, tsakani da Allah zaman ku a tare dangerous ne, hatsari ne. Abin da ya fi kamata shine a raba auren, tunda Allah ya kare ku a matsayin rashin sani, to kuna kan gargaɗi ne. Yanzu kuka ci gaba da zama kuna kan ganganci ne. Wannan matan ta ce ai ko alama likita, Allah da ya kare ni tun farko yana nan tare da mu, zai ci gaba da kare ni da izinin Allah, shi ma ina fatan Allah ya bashi lafiya. Wannan matan ta yi halacci ko? Aka ci gaba da zama. Kwatsam ashe akwai ta tsohuwar budurwar da ya nema kafin ya neme ta, ta yi aure ta fita. Sai koma yana neman wannan budurwa ta aure. Ita wannan matar ta gida bata sani ba. Tafiya yayi tafiya yayi tafiya har ya auri matan, ita matar ta gida bata sani ba. To bayan ya auri wancan matan, sai ya juya ma uwar gidan baya. Walakancin safa daban, na rana daban, na dare daban. Aka waye gari in yana so ya tafiya da wannan matan, sai ma uwar gidan ƙarya cewa zai tafi assignment daga wurin aiki, sai ɗauke ta su hau jirgi su tafi Dubai, su je Saudiya, su je China, su je a huta kawai a dawo. Da haka duk lokacin da yake son ya je kwana a gidan sai ya ƙarya kawai, wani uzuri ka ita ba ta sani ba. Ita kanta matan da ya aura amaryan ta ga kai, wannan cin amanan yana da yawa. Ta nema namban uwar gidan, sai tana chat da ita. Ta ce kin san ko mijinki ya yi aure? Ta ce kamar ya? Ta ce to ni ce matan da mijinki ya aura, in ya gaya miki ba, ni yau in sanar da ki. A ƙarshe duk bata tada hankali ta ce sai an rabu da ita ba. Walakancin da yake mata bai tsaya kanta ba. Lokacin girma ya kama mahaifinta, sai da ya kai ga yana iya zuwa lokacin hanyar da mahaifin ya sa shi ya samu kuɗi sosai, kai ka ce ya ma so ya ninka mahaifin. In takaita muku zancen, sai da aka kai gari matsayin da an wayi gari yana iya zuwa ya samu mahaifinta a ƙofar gida ya ci mutuncin shi tas, ya shiga gidan ya samu mahaifiyarta ya ci mutuncin su tas, ya ce in gida da kuke ganin kun bani ne ko yanzu Allah ya mallaka min dubban wannan gidan, aka na da muku da kayan ku. Ta ce a halin da ake ciki yanzu haka malam, ban gaza da auren ba, ina nan a zaune a gidan saboda ina son mijina. Na baka wannan labarin ne saboda hankalin ɗan adam ba lalle ya kama cewa za a iya samun ɗan adam da aka mishi irin wannan gatan Yi irin wannan sakamakon. Mata ce to ni ya faru a kaina. Da haka daga ƙarshe ta ce abin da take buƙata, don Allah malam ka sanya ni cikin addu'a, Allah ya karkato hankalin mijina zuwa gare mu, ya mun adalci, ya mata adalci. To wannan butulci.